Misali yanzu mu ƙaddara, bari mu koma baya mu yi playing. A ga rubutu ko haka kawai ya fito, babu me, babu transition, babu behavior kai. Gashi nan ba behavior a rubutun. So anan ne zaka bashi behavior, ya kake so rubutun ya kasance, ya fito a haka ko ya dinga watsowa haka, haka zai fito. In haka kake son ya dinga watsowa, sai ka ɗauko shi wannan abun, sai ka zo ka zuba shi a cikin wannan, a cikinsa. Kamar yadda muke gani, gashi nan ya canza, ya nuna alamar kore. Bari mu so muna zuba shi a nan, rubutun mu zai kasance. Don haka bari mu sake play mu ga yadda rubutun zai kasance in zai zo. Kamar yadda rubutun ya kasance, mun ga shi kamar yadda zai zo. Gashi nan, in zai tafi ma haka zai watse zai tafi. So Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo a ci gaban darasinmu na koyon video editing. Kamar yadda muka yi bayani a darasinmu na farko ga wanda yake so ya downloading wannan software, mun yi bayani a darasinmu na farko amfaninta da kuma yadda za ka yi downloading. So a wannan bidiyo ma za ka iya downloading ɗinta a ƙasan wannan description na wannan bidiyo, za ka ga ita wannan inda za ka je ka yi downloading wannan software. In ka shiga zai baka dama ka yi downloading wannan software, amma sun samu kalli bidiyo na farko, ita ce za ta ma cikakken bayani yadda za ka mallaki wannan software. Sannan kuma mun yi bayani a darasinmu na baya ga yadda za ka je ka buɗe Fiverr, ka yi rajista da Fiverr, ka samu kuɗi da video editing. Shi ma zan ajiye link ɗin wannan bidiyo a ƙasan wannan description ɗin. So da haka ba tare ɓata lokaci ba, a darasinmu da ya gabata a nan muka dakata, ma'ana a nan muka tsaya, mun ci za mu yi bayani akan behavior da animation. A sauran darussa gaba ɗaya daga na ɗaya zuwa na biyu zuwa na huɗu mun yi bayani tun daga nan amfanin kowane abu. Ba dan komai, in ka fahimci wannan amfanin irin waɗannan abubuwan ƙanana zai taimaka maka idan ka zo video editing, ba sai kana shan wahala ba. Komai ka san amfanin shi, in kana buƙatar abu ka san inda zaka je ka same shi, zaka koyi video editing ɗinka cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba, ba sai ka je kana research ba. Wannan shine amfanin yin tutorial, ka daure kalli bidiyo, ka kalle shi har ƙarshe, domin za ka kalli wani abu da in kai ne za ka yi sai ka daɗe kafin ka gano shi. So shi ne amfaninsa. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, mu je mu shiga shi wannan behavior da muka ce za mu yi amfani da shi. Menene behavior? Behavior, bari mu kalli ya amfaninsa yake. Misali yanzu da haka bari mu goge wannan. Behavior ya fi kasancewa mafi yawa a cikin menene, a cikin shi a rubutu. Mu ƙaddara wannan, mu ƙaddara ba mu da rubutun komai, muna so mu yi rubutu. So da haka kamar yadda muka yi bayani a baya a darasinmu na baya, in za ka yi rubutu za ka zo ka shiga annotation. In ka zo annotation, a annotation za ka zaɓi me kake son ka yi rubutu. Is it empty rubutu kake son ka yi ko kuma a cikin wani abin nan ko a cikin wani style haka? To bari mu ce empty rubutu muke so mu yi. So da haka in empty rubutu za mu yi, sai mu ɗauko shi mu saita shi, ko kuma mu ɗauko shi wannan mu kawo shi nan cikin ƙasan nan, ko mu kawo shi cikin nan, duk wanda ka yi zai yi. Amma son samu kai ɗan koyo ka riƙa kawo shi ƙasan nan ya fi, ka daina kai shi canvas, saboda in kana kai sama ba za ka gane ma inda za ka yi editing ba, sai ka kawo shi ƙasa. Don haka bari mu goge mu sake kawo shi ƙasa domin mai kallo ya fahimci ma me muke nufi. Idan ka ja wannan ƙasa nan, sai ka ja wannan. So a inda kake son rubutu ya kasance, misali in kana son rubutu ya kasance a farkon bidiyo, ma'ana bari mu rage shi wannan kiɗan, bari mu kawo shi nan. Misali yanzu kana son mai, misali a farkon rubutu, misali in a farkon rubutu kake so ya kasance, to sai ka kawo shi farko. Idan kuma akwai inda ka saito kana son sai ya zo gurin, sai ka yi playing ɗin abinka, playing ɗin shi bidiyon naka. In kai playing ka zo dab da inda kake son rubutu ya kasance, sai ka danna stop, sai ka ɗauko abinka. Idan ka ɗauko shi sai ka ajiye shi haka. Misali in ya zo nan gurin sai ya gama, sai rubutu ya fito. Don haka bari mu komar da shi baya, mu ce rubutu ya fito daga nan. So me za mu rubuta a nan? Sai mu zaɓi abin da muke so mu rubuta. Bari mu rubuta wannan darasi ne na koyon video editing misali. To gashi nan mun yi rubutun, ya za a yi ya buɗe mana? Sai mu kawo shi haka.
Sai mu ja shi yadda muke so ya kasance. Sai mu ja shi tsakiya. In muna so mu ja shi ƙasa ne, sai mu ja shi a ƙasa, a ƙasan bidiyon mu, sai ya kasance a ƙasa. To misali yanzu a ƙasan nan ne za mu ja shi haka, gashi nan mun ja shi. To rubutun haka muke so ya kasance ko ba haka ba? Nan sai mu je mu sake, sai ka danna ya highlighting, sannan sai ka goge abin da za ka goge. Darasi ne ya kamata mu sa stop a nan misali. To, so abin da muke gani gashi nan rubutu ya fito a nan. So rubutun nan, amfanin transition shine, amfanin behavior shine muka ce alamar rubutu. Misali yanzu mu kaddara, bari mu koma baya mu playing. A rubutu ko haka kawai ya fito, babu me, babu transition, babu behavior kai. Gashi nan ba behavior a rubutun. So anan ne zaka bashi behavior, ya kake so rubutun ya kasance, ya fito a haka ko ya dinga watsowa haka, haka zai fito. In haka kake son ya dinga watsowa, sai ka ɗauko shi wannan abun, sai ka zo ka zuba shi a cikin wannan, a cikinsa. Kamar yadda muke gani gashi nan ya canza, ya nuna alamar kore, bari mu mai da shi can. So kamar yadda muke gani gashi nan bayan sa, gefe da gefen sa menene? Yellow ne. Idan kuma ba yellow bane, to baya cikin shi wannan, ko mun kawo shi cikin nan zai shiga. Inda yellow yake a nan zaka sa rubutunka. Don haka abin da kake son ka sa rubutu a nan zaka sa. To a nan muke son mu sa a wannan transition ɗin, sai mu ɗauko shi wannan, sai mu zo mu zuba. Muna zuba kansa zai canja colour ya bamu green. To ya ce mu zuba shi a nan kenan. So muna zuba shi a nan rubutun mu zai kasance. Don haka bari mu sake play mu ga yadda rubutun zai kasance in zai zo. Kamar yadda rubutun ya kasance, mun ga shi kamar yadda zai zo. In zai tafi ma haka zai watse zai tafi. So wannan shi ne amfanin shi behavior. So da haka duk rubutun da zaka sa, zaka iya sa masa duk kalar behavior da kake so. Bari mu sa wani behavior a nan mu sake play mu ji. So ga wani behavior nan. So wannan shine amfanin shi behavior. Shi kuma a animation shine menene amfaninsa? Bari ka gani shi amfaninsa, sai ka danna shi. Idan ka danna shi, misali idan kana kallon bidiyo, in kana kallon bidiyo ana mene, ana misali kamar yanzu nan kana tutorial, ina tutorial kuma gurin ina so in yi zooming ɗinsa. So kawai sai na yi zooming ɗin shi wannan anan, ina zuwa ina jan wannan. So za mu gani zai zooming. Mun yi zooming na rubutun, ba ka ganin sa me rubutun ya yi girma. So don haka wannan bari mu komar da shi asalinsa na da. So kamar yadda muke gani nan, a nan gurin za ka iya zooming na duk abin da kake so. Gashi nan za ka jawo shi gaba kamar yadda muke gani, gashi nan ya fito. Za mu iya jan shi gaba. In muka ja shi gaba, me za mu yi a nan? Sai mu ɗauko wannan sai mu ja shi gaba. To za ka iya jan duk aikin da kake sai kana tutorial. Misali masu irin tutorial ɗin nan, kamar misali mu muna tutorial, to in za mu ja rubutu a nan, a nan muke jan sa nan gurin wajen zooming ɗin shine amfanin sa. Gashi nan kuma akwai animation a nan gurin. Ka danna gefen nan zai baka option na animation. Animation ɗin shine nan haka. Duk abin da ka zo kansa cikin nan ka zuba mar zai ɗauki animation. Bari ka ga misali. Ga shine animation nan. So to wannan shine a taƙaice amfanin sa. So wannan shine amfanin shine animation. So da haka a nan ƙasan nan, nan bidiyon nan ƙasa more ne. So da haka a bidiyon mu na gaba za mu yi bayani akan more. Amma kafin mu je mu gama wannan bidiyo, bari mu danna ƙasan more ɗin a ga me da me a cikinsa. So kamar yadda muke gani, ga alamar abun nan cursor effect, ga voice narration, ga audio effect, ga visual effect, ga kuma interactive, ga kuma caption. So na haka a bidiyon mu na gaba za mu yi bayani akan wannan, sai bidiyo na gaba kuma za mu yi bayani akan sauran waɗannan abubuwan. Sannan sai mu je mu yi project ƙwaya ɗaya, mu yi project ƙwaya ɗaya na video editing, shikenan sai mu sake wannan bidiyo complete course ɗin, sai mu ɗaura shi a YouTube ɗinmu. Da haka baka subscribe ba, muna roƙonka da ka je ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo a sanar da kai. A nan nake cewa wassalamu alaikum, mu haɗu a bidiyo na gaba.